Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na biyu. Gaba ɗaya tausayinta ya lulluɓe ni, wani irin bahagon zama suke yi da matar yayanta. Wani lokacin sai kai kuskure ka ce irin zaman kishiyoyin nan ne da suke zabga ɗan banzan kishi. Ba tare da na sake tunani ba na gyaɗa mata kai. Ta yi tsallen murna tare da rukunkume ni. Napep muka tara bayan na ba wa ɗan acaɓan da na kira haƙuri. Unguwar PZ muka nufa, wadda ba ta da nisa da wajen da muke zuwa TP ɗin. Gidan Yaye Bilal, inda Janan take zaune. Babban gida ne sosai. Daga nesa idan ka hango shi zaka yi tunanin irin family house ɗin nan ne. Sai dai su biyu ne suke zaune. Shi da ƙanin shi Jamil, sai kuma matansu. Kowace tana da part ɗinta masu faɗi da nisa da kowannensu. Ta yadda idan ɗaya ta ga dama za ta kwashe watanni bata ga 'yar uwarta ba. Shashen gidan Yayi Bilal ake fara tararwa idan aka shiga gidan. Shi ma can ɗin ya kasu kusan parts uku, da sauran biyun duk a kulle suke. Ɗayan ne Janan take zaune ita da Rahima matar Yayi Bilal. Shekaru 2 da suka wuce ne suka yi auren, ba su ma cika shekara 2n ba, har yau Allah bai ba su haihuwa ba. Abu ne da na ji kuskus suna tashi akan cewa wai Yayi Bilal ɗin baya haihuwa, saboda matar shi ta farko ma Amira, wadda suka kwashe shekaru kusan 6 a tare, auren saurayi da budurwa, bata taɓa haihuwa ba ita ma. A hankali muka yi sallama cikin falon gidan, ba mu ji motsin kowa ba, ko na TV babu balle na mutane. Janan ta ja ni zuwa ɗakinta ta koma kicin ta ɗauko mana ruwa da lemo. Ina zaune a gefen gadonta na dinga jiyo ƙara sautin kiɗa na tashi. Na kalle ta tana tsaye a gaban wardrobe tana nema mana kaya masu sauƙin nauyi da za mu saka. Na ce wannan waƙar fa daga ina take fitowa haka? Ta ɗan jiyo ta kalle ni kafin ta mai da kanta cikin closet ɗin. Ba mamaki sa lemo ne suke kallo. Na dafe baki. Wai dama yaran nan suna nan har yanzu? Ta yi ‘yar dariya wadda take lulluɓe da zallan takaici. To dama ina za su je? Ai suna nan a gidan nan, ba su da ranar fita. Ta miƙo min siket dogo na wani yadi da riga. Na amsa na fara zare kayan jikina. Na ce to Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ta amsa da amin. Ni tun da nake ganin gidan aure da cakuɗewar rayuwa, ban taɓa ganin wadda ta kama ƙafa ta gidan Yayi Bilal ba. An saba idan aka yi aure aka kai amarya ita ɗaya zikal ɗinta gidan miji. Sai dai ita wannan abin nata ya bambanta. Ko da aka kai amarya, sai ƙannanta guda biyu suka samu waje suka share suka miƙe ƙafafu a gidan. Wato marry one, get two free kenan. Watanni 7 da kai amarya babbar ƙawar amarya ta kaso aurenta. Ita ma ta je ta bi layin jerin 'yan uwanta da ke gidan kamar wadda ba ta da gidan zama. Yanzu dai su ukun duka suna zaune a ƙarƙashin kulawar Yayi Bilal ne. Amma 'yar ƙanwarsa tilo guda ɗaya da take zaune da su, sun kasa riƙe ta balle su kula da ita. Kullum fata da burinsu ta bar gidan, bin malamai, asiri, kisa da kisisina, babu wadda ba sa yi. Allah ne kaɗai yake kare ta a gidan nan. Tana gama sallah azahar ta ja ni muka shiga kicin don mu nema wa kanmu abin da za mu saka a cikin mu. Muna cikin girkin Yayi Bilal ya shigo cikin kicin ɗin, ya amsa gaisuwar da muka yi mishi a kaikaice. Ya kalli Janan yana wani cin magani. Ke ina Rahima take? A hankali kamar mai tsoron magana ta ce, yanzu mu ma muka dawo, ba mu same ta a gidan ba. Bai ƙara cewa komai bai fita daga kicin ɗin. Ko me yake faruwa kuma yanzu? Na saba ganin kallon kulawa daga gare shi zuwa ga ƙanwar tashi, yau kuma sai na ga wani abin daban. Na kalli Janan da ke ƙoƙarin haɗiye ƙwallo da ta ciko mata ido, cike da tausayi. Haka Allah ya halicce ta mai sanyin hali da sanyin zuciya. Dan waken fulawa muka kwaɓa daidai wanda zai ɗauki cikin mutum biyu. Duk ƙoƙarinta na mu ƙara yawan fulawan naƙi, dan na san saboda waɗannan lalatattun yaran take so mu yi da yawa. Ni kuwa da in dafa abinci da hannuna, ƙattun banza su cinye, su goge hannu da ticu su ƙara miƙe ƙafa. Ƙarshe ni ce zan kwashe kwanukan da suka ci abincin ma, na gwammace in zauna da yunwa. Muna gamawa muka juye shi a cikin kula tare da gyara kicin ɗin tsaf kamar babu abin da aka yi. Janan ta wuce mana da kular ɗaki. Ni ma na ɗauki plates da vegetables ɗin da muka yanka na bayanta da su. A bakin ƙofar kicin ɗin muka ci karo da Salama, ƙanwa Anti Rahima. Da cikin ƙannanta babu wadda ta fita rashin ɗa'a da rashin mutunci, shi yasa jininmu bai haɗu ba sam. Ta wani tsaya ƙiriri. Ta kama ƙugu tare da ƙara babbaki kan hanya. Ko ta yi zaton zagaye ta zan yi in wuce? Na saki wani murmushin mugunta, lalle yarinya har yau baki gama sani na ba. Na tunkare ta gadan-gadan, da ta ga ina shirin bangaje ta sai ta ja baya. Na ja ɗan siririn tsaki a cikin raina. Ina rai da ma kin tsaya kin ga ƙarshen wulaƙanci. Ta wani ɗaga murya tana faɗin ina nama abincin? Na kuwa tsaya cak na juya na kalle ta. Ban gane naku abincin ba. Kin ɗauke ni aikatau ɗin dinga miki girki ne dama ban sani ba? Ta yi gyatsi ne. Ta ya za a ki shigo cikin gidan yayata ki girki, sannan ki ajiye mana? Na ji wata dariya na neman suɓuce min. Na ce to sannu hamshakiya, sarauniya mai girma. Allah ya ba mu haƙuri mu da ba mu da gidan yayin da ke aure a gidan mutane. Balle mu je mu shimfiɗa mulki a inda bai dace ba. Girki ne ba mu yi da ku ba. In kin yi zuciya ga hanyar kicin nan, ki shiga ki girka wanda yafi wanda muka girka.
Na juya na shige ɗaki tare da mai da ƙofar ɗakin na rufe. Ina jin sautin maganganu da zage-zagen da take yi. Janan ta ce, "Ni dai wallahi da baki biye mata ba." Harara na jefa mata. "Ai a haka suke samun damar taka ki kamar wata sakara. Ke da kika ga zaki iya, sai ki je ki ta yi. Ni kan ba zan iya jure rashin kunya irin tasu ba wallahi." Kai kawai ta gyaɗa dan ta san gaddama da nima ɓata baki ne. Ƙarfe 5 na mata sallama zan koma makaranta. Zuwa lokacin babu kowa a cikin gidan. Muna jin lokacin da suka fita. Daidai bayan taga ɗakin yayi Bilal, na hangi wani abu da ya ɗauke min hankali. Da sauri na kalli Janan. "Kai, kin ga ko na manta jota ta akan gado. Dan Allah taimaka ki ɗauko min ita mana, zan jira ki anan." Babu musu ta ce to. Tana ba da baya ne sauri na ƙarasa wajen da sauri, na duka tare da yin bismillah, na fara haƙa. Kamar yadda na yi zato, wasu ƙullin abubuwa na ci karo da su. Da sauri na cire su na mai da ƙasar na rufe kamar yadda take. Ina koma inda Janan ta banni sai gata ta dawo. "Ni fa ban ganta ba. Ko dai a asibiti kika batta ne?" Na ɗaga mata hannun dama na. Ashe tana hannuna, sha'afa nai. Na kaɗa idanu. Ke da shiriri take ta yi yawa wallahi. Muka jera da ita zuwa inda zan hau bus. Sai da ta ga na shiga mota ta tashi, sannan ta juya tana ɗaga min hannu, tare da jaddada min da na isa cikin makaranta in kira ta. Dariya kawai ne na gyaɗa mata kai. Wani lokacin haka take, kamar wata overprotective yaya ko uwa. "Haba sweetie, ni wai sai ki dinga cewa bana son ki saboda Allah, bayan kin san cewa duk duniya ba ni da kamar ki." Ya faɗa daga can ɗaya ɓangaren yana wani abu kamar ƙaramin yaro. Na kaɗa idanuna sama. "To ai kai ɗin ne sai ka dinga wasu irin maganganu da suke saka ni cikin shakku. Umar, ai min ta yaya mutumin da yake kirarin yana son ka saboda Allah, kuma ya dinga ƙoƙarin dulmiyar da kai a cikin duniyar sex chat?" Kullum muka yi waya da shi da kalar dirty maganganun da zai tare ni da su. Tun ina mishi alkunya, a tunanina zai fahimci zancen ya daina. Har na fito baro-baro na faɗa mishi cewa bana son hakan, amma duk da haka bai fasa ba. Da haka na ce mishi na ga alamun cewa ba son gaskiya yake min ba, akwai abin da ya gani a jikina dai kawai. Nan ma ya ce ba haka ba ne. Daga nan ya ɗan rage yi min maganganun. Ku sani cewa ragewa na ce, ba denawa ba. Ni kuma kullum ya ɗauko min maganar abin da nake ce mishi kenan. Ya ce, "To na ji, shi kenan. Ni dama na kula da cewa ba wani suna kike yi ba, sanda nake miki yafi yawa." Na yi murmushi ƙasa-ƙasa, da wace ce kam zai iya samun damar cin galaba a kanta da irin waɗannan maganganun, har ya yi amfani da dama ya samu abin da yake so daga gare ta, amma ban da ni. A tsaye nake kyam akan duk wata kalma da na furta ko abin da na ƙudurta a cikin raina. Na ce, "Duk abin da kai tunani hakan ne, Umar." Ina jin dariyar da ya saki mai sauti, wadda ta saka ni murmushi ba tare da na shirya ba. "Sweetie na kenan, shi yasa nake jin son ki kullum yana ƙara yaɗuwa a cikin sassan zuciyata wallahi. Amma yanzu ogana ya shigo inda muke, zan kira ki anjima insha Allah, okay?" Na girgiza kai. "Babu damuwa ai, sai anjima." Da muka yi sallama da juna, bayan ya manna min sun bata cikin wayar. Kai kawai na girgiza, speechless muka ajiye wayoyinmu. Na sauke ajiyar zuciya tare da ƙurawa gadajen da patient ɗina suke kwanciya a kai, da suka kasance empty. Ban san lokacin da na ɗauka a cikin tunani ba, sai da na ji an dafa min kafaɗa, da ya firgit na kalli gefen dama na. Janan ce. Na saki murmushi ina hararta cikin wasa. "Wato tsafa shahara yau sai ƙarfe 9 ma kika zo ko?" Ta yi ‘yar dariya, "To me ya fi raina? Tunda an riga an zo an yi supervising ɗinmu, mun kuma yi presentation ɗinmu. Ai abin da ya rage mana sai chilling. Yayi Bilal ne ma ya tsaye da ni da jira, wai sai na jira shi ya karya sannan zai zo ya sauke ni. Kin san na faɗa miki mun shirya da shi." Na gyaɗa kai ina wasa da kan wayata. "Ya, haka kika ce. Yanzu idan muka gama ina kika nufa ne?" Ta ce, "Yau ni ina na sani, wataƙila in tafi wajen yaya Sa'a Funtuwa, ko kuma Kaduna wajen ummanmu, kefa?" Na harare ta. "Har wani tambaya ma kike yi bayan kin riga kin san komai?" Ta ce, "To ki zo mu je wajen ummanmu mana kawai. Tunda dai ko kin je gidan ma ba wani jimawa zaki ba." Na ce, "Lallai ma, watanni kusan 6 a makaranta fa, ban leƙa gida ko da wasa ba. Kuma kin san idan muka dawo hutu ma ba wani hutu za mu samu ba. Gwara dai in je kawai." Da kaɗa kai gefe guda, "Ai shi kenan, in kika ƙi ji ba kya ƙi gani ba. Amma ai ba a goben zaki tafi ba dai ko?" Na ce, "A'a, sai ranar Asabar in Allah ya kai mu." Kiran da ɗaya daga cikin nurses ɗin ta kwala mana, shi ya katse mana hirar da muke yi. Muka tashi muka tafi wajen da ta kira mu. Ranar ma ƙarfe 1 muka tashi. Janan ta sake jana zuwa gidan yaye Bilal, wayin taya ta haɗa kayan tafiya. Yau mun ci nasarar samun Anti Rahima a gida. Tana zaune a falo sun ƙure kiɗa ita da ƙannanta, wasu suna rawa, wasu kuma a zaune kawai suke suna kallon su. Muka musu sannu da gida suka amsa a kaikaice. Ba mu kula su ba muka wuce ɗakin Janan abinmu. Da yamma wajen ƙarfe 5 na miƙe ina rataye jakata. Janan ta shigo ɗakin hannunta riƙe da wasu ledoji guda biyu ta ce, "Yayi Bilal ya ce zai shiga Samaru yanzu, zai rage miki hanya." Na zaro ido. "What? No. Kada ma ya wahalar da kanshi wallahi, zan bi bus kamar yadda na saba." Ta harare ni. "Jibe ta dan Allah. To ya riga ya ce zai kai ki.
Yanzu haka yana jiran ki ma a waje. Sauri yake yau a gidan Anta Amira zai kwana. Kuma dawo shi daga Kaduna kenan, so yake ya je ya huta. Na dafe kai. To menene na wani wahalar da shi akan cewa ya ajiye na asku? Da kin bashi ya je ya huta abin shi. Ta ce sai kuma ki tunda sabon ki ne yin korafi. Yayi dai yana waje yana jiran ki. Idan kin tsaye da shi damuwar ki ce. Gashi Umma ta ce a kawo miki. Ta miƙo min ɗaya daga cikin ledojin hannunta. Na leƙa kaina cikin ledar. Turare ne da kayan biskit da chocolate, har da 'yan kunne da takalmi mai kyau. Umman su Janan tana min kallo ne kamar yadda take kallon Janan ‘yarta. Ya kuma mafi soyuwa a gare ta. Duk wani abu da za ta yi wa Janan sai ta haɗa da ni. Ko ina nan ko bana nan, ko ina sane ko bana sane. Za ta bani da hannunta ko ta bayar a ajiye min. Shi yasa nake matuƙar girmama matar. Ko ba dan alkhairin da take min ba, ko dan yadda take ɗauka ta kamar ‘yarta. Idan ne wani abu da bai dace ba, za ta kira ni ta zaunar da ni, ta bani duk wata shawara da uwa ta gari ya dace ta bawa ‘yarta. Ta tsaya daram akan kafafunta wajen ɗora ni akan hanya, duk da cewa ba mu haɗa ko ɗigon gumi ni da ita ba. Ko a hakan kaɗai aka tsaya, wallahi ta gama min komai, balle kuma a zancen irin alkhairinta a gare ni. Duk abin da za ta yi wa Janan ba ta taɓa bambanta mu, sai dai ko kala da tsayi. Na kalle ta ina murmushi. Madalla da wannan saƙo, lalle Umma ta gano ni. Bari in koma sai in latsa mata kira in yi mata godiya. Na gode ƙwarai. Ta yi dariya. Ai fa, yanzu ke dai mu tafi, kada ya gaji da jira. Kamar yana ji sai ga kiran shi ya shigo wayar. Ta ɗaga tana ce mishi ga mu nan fitowa. Ban san me yake ce mata ba, na dai ji tana cewa minti 1, ta ja hannuna muka tafi. Sai da na leƙa ta ɗakin Anti Rahima muka yi mata sallama, sannan muka fita ni da Janan. Yayi Bilal yana cikin motar shi a zaune, ya zuro ƙafa shi ɗaya waje. Kyakkyawan takalmin D&G baki buɗaɗɗe na fata yana ta sheƙi a ƙafarsa. Na gaida shi kafin na zagaya ɗaya ɓangaren na shiga gefen mai zaman banza. Janan ta leƙo tana min Allah ya kiyaye, yayin da yayi ya tashi mota muka fita daga gidan. Tafe muke a cikin mota, babu wanda yake furta uffan. Sai sautin waƙar End It ta Weeknd da ke tashi a nitse. A hankali nake bin waƙar. Ba lalle ka sani ba sai dai idan ka kalli bakina sosai, inda zaka ga yana motsawa kawai ba tare da sauti ya fita ba. Idanuna suna tagar gefe suna kallon cikin garin Zaria. Na dinga jin alamun idanu a kaina. Na san cewa zargin hakan ne kawai nake yi a cikin raina. Da abin ya girmama sai na juya a hankali cikin dabara. Na kalli inda yayi Bilal yake. Idanun shi straight suna kallon gaban shi, na girgiza kai. Dama dai na san zargi ne kawai nake yi. A ƙofar Bitmas Bakery na ga yayi fakin motar. Ya kashe tare da fita daga cikin mota yana faɗin "Excuse me" a hankali. Wanda ba dan na juya daidai lokacin da idanuna suka sauka akan fuskar shi ba. Na ga bakin shi ya motsa, ba zan ji me ya ce ba. Na zaro wayata a cikin jakata ina duba don rage kaɗaicin zama. Bayan mintuna 5 da fitar shi na ji an kwankwasa gilashin tagar motar gefen inda nake zaune. Na ɗaga kai na ga Umar ne a gefen a tsaye. Na yi murmushi tare da sauke gilashin ƙasa. "Hey handsome, me kake yi a nan?" Shi ma ya murmushi. "Wai mun tsaya ne za mu sai fruits fa. Ina juyowa sai na ganki, daga ina?" Na ce daga gidan su Jan, tare muke da yayi Bilal, zai sauke ni a makaranta. Ya gyaɗa kai. Ya shirye-shiryen tafiya gida, jibi za ki tafi ko?" Na ce eh. Yana nan a tsaye muna hira yayi Bilal ya dawo. Kwata-kwata ban ga wucewar shi ba, sai da ya buɗe motar ya shigo. Na kalli Umar ina murmushi. "Handsome, bari za mu wuce ko?" Ya gyaɗa kai, "Okay sweetie, za mu yi waya ko?" Na jinjina kai, "Insha Allah, see you." Har ya juya ya tafi sai kuma ya juyo da sauri. "Hey, bari in miƙo miki fruits." Na ɗaga baki da niyyar ce masa na gode, yayi Bilal ya katse ta hanyar yi wa motar key. Ya kalli Umar, "Ta gode, sauri muke." Da wannan ya ja motar. Ina hango Umar ta cikin madubi yana ɗaga kafaɗa. A main gate na kalle shi na ce, "Yayi, ko zaka ajiye ni a nan kawai sai in ƙarasa ciki?" Yadda ka san bango haka ya maida ni. Bai ma nuna alamun ya ji abin da na ce ba. Sai ma ya ƙara wa mota wuta ya shige cikin makarantar. A bakin hostel ya samu waje ya fakin ɗin motar. Na fara yunƙurin buɗe motar in fita ina jera mishi godiya. "Na gode yaya, a gaida Anti Amira." Sai da na fita ina ƙoƙarin mai da ƙofar in rufe, na ga ya miƙo min leda mai ɗauke da tambarin Bitmas. Na kalle shi fuska ta ɗauke da alamun tambaya. Kafin in yi magana ya riga ni. "Karɓi mana, kina ɓata min lokaci." Na sa hannu biyu na karɓa na ce na gode, Allah ya amfana. Ya ce amin a taƙaice. Ya ba mota shi wuta ya ƙara gaba, ni kuma na shige cikin hostel. Sai bayan sallar magariba da na gama komai na buɗe ledar. Biredi ne da roll cake da suke yi a wajen guda biyu, da ice cream biyu shi ma. Na ɗauki ɗaiɗai na miƙa wa Aila tana min tsiya. Wai lalle yau Umar ya tuna da mu. Dariya kawai na mata na koma gefe ina cin nawa. Sai da na gama ci sannan na tashi na haɗa kayan tafiya ta gida. Bayan na gama na tura baba sako akan cewa zan taho ranar Asabar ya turo min kuɗin mota tafiya gida. Washe gari muka je asibiti muka yi ban kwana da su. Daga nan muka yi ban kwana da Janan, ita ma ranar Lahadi za ta tafi Kaduna wajen Umma. Ni da ita kuma sai dai idan mun dawo hutu.
Na dawo hostel na ƙarasa shirya kayana, wanda zan bari a nan kuma na haɗe su waje ɗaya tsaf, na rufe da mayafai saboda ƙura. Na share waje na zauna ina jiran kuɗin mota. Na'ila. Mahaifana duka su biyu 'yan asalin garin Gashuwa ne. Mahaifina Alhaji Alhassan Hannafi, cikakken haifaffen garin Gashuwa ne. Iyayen shi Hausa Fulani da ke cikin garin ne. Duk da cewa sun rasu tun ma kafin a haife ni, sai sauran dangi na nesa nesa kawai. Yayin da mahaifiyata yana ta kasance ruwa biyu, mahaifinta Babarbare ne, mahaifiyarta kuma Shuwa Arab. Kakana Bako Audu shahararren malami ne. Kakata Fatima da muke kira da Fatsu, ta kasance mai sana'a sake-saken kaya a cewar ta tun tana budurwa. Mahaifiyata ta kasance kyakkyawar mata fara, doguwa, mai dogon hanci da dogon gashi, da daradaran idanu masu tsari. Babu abin da ta bari na Fatsu. Allah ya hore mata haƙuri, kawaici da kawar da kai. Aurenta da mahaifina ya kawo 'yar matsala tsakanin danginsa ta fannin mahaifiyarta. Su a san su ta auri ɗan uwanta ta fannin uwa, ko dai wani Babarbare, amma ta kafe. Sai kuma matsalar rashin aiki. Dan a lokacin da suka yi aure ya gama kammala digiri ɗin shi akan bankinan finance, amma bai samu aiki ba. Jajircewar Bako ce kawai ta sa aka yi auren, su kuma dangin nata suka tattara suka haƙura. Bayan auren nasu da kaɗan ya samu aiki da bankin GT, a nan cikin Gashuwa ɗin ya fara zuwa aikin shi. Yayi Mudassir shine farko a wajen iyayenmu, shekaru 5 cir ya bani. Yawancin rayuwar yarinta ta a gaban Fatsu da Bako na yi ta. Ba kamar ya Mudassir da ya ɗauko kamanni da siffofi da halayen mama kamar ta yi kaki ta tofar ba. Ni babu abin da na ɗauko nata sai yanayin idanuwanta da kuma dogon sassalkan baƙin gashinta. Bayan haka ga baki ɗaya na Bako Audu ce ni. Ina da tsayi na daidai wa daita da kuma zubin halitta ta mai ɗaukar hankali. Shi yasa bana shiga mai fitar da surar jiki. Kala fata ta baƙa ce, wasu kuma sukan ce wankan tarwaɗa. Ko ma dai wace iri ce, ni ina jin daɗi da alfahari da kalar fata ta. Kala ta mai sheƙi ce, sannan fata ta mai taushi ce. A halayen mama kaf, zan iya cewa tsafta da wasu halayen na ɗauko nata, haƙuri na kaɗan ne, sannan bana ɗaukar wulaƙanci ko kaɗan, ko daga wajen waye. Baƙo yakan ce shi dai cikin dangin shi bai ga mai hali irin nawa ba, zafin kai, kafiya da taurin kai. Ina da ra'ayin riƙau. Idan na ce zan yi abu to zan yi, idan kuwa na ce ba zan yi ba, mai canza min wannan magana kam sai ikon Allah. Mun yi zama mai daɗi da iyayen mu a ɗan abin da zan iya tunowa na rayuwarmu, da wadda mama da ya Mudassir suka bani labari. Babanmu ya so mu, mutum ne mai son iyalan shi da kuma kyautata musu, duk da cewa ba shi da wani hali na a zo a gani, amma rayuwarmu alhamdulillah babu abin da muka nema muka rasa. Wannan kafin ya auro bakar ashana Ramata kenan. Lokacin da aka yi auren ya Mudassir yana makarantar maza ta kwana a cikin Yobe, ni kaɗai ce a gidan sai kuma mama. Tunda aka yi wannan aure muka nemi walwala da kwanciyar hankalinmu muka rasa. Muka nemi babanmu, mama ta nemi mijinta duk muka rasa. Rayuwar gidanmu ta koma kada ranka da han, yau ɗaci gobe bauri, babu wani armashi. An ce wai ba a ƙura mai haƙuri, amma ni na gani akan idanuna ranar da aka ƙure haƙurin mama a gidan nan, ranar da ta ɗaga baki ta ce haƙurinta ya ƙare. Ranar ne baba ya cire belt ya zane mini da ita a tsakiyar gidan shi akan naman kaji. Ya kai mata nama ta soya, aka nemi naman a ɗakinta aka rasa. A cewar shi satan nama take mishi idan ya kawo. Dama kullum idan ya kawo nama a soya sai ya ga babu wani ɓangare. Mama ta ce, "Haba malam, rasa abin da zan ɗaukar maka a gidan nan sai nama? Tunda muke zaune da kai na taɓa ɗaukar maka wani abu ba tare da sanin ka ba?" Buɗe bakin amaryar baba sai cewa tai, "Kenan kina nufin ni na ɗauki naman ko kuwa me?" Mama ta ce, "Ni ban ce ba, amma haka bai taɓa faruwa tsakanina da mijina ba, sai da kika zo." Kawai mata ba sai ta ɗora hannu a ka ba, ta hau ihu, tana kururuwa, ita wallahi ba za ta yadda ba, an ce mata ɓarauniya, za ta bar wa babanmu gidan shi. Sai ya ci gaba da zama da mutum da yana zaune a gaban shi ake zage ta bai ce komai ba. Daga nan sai saukar duka kawai mama ta ji. Na yi tsalle na rungumo ta, bai damu ba ya haɗa mu ya zane lilis. Kuka ranar da muka shiga ɗaki babu mai rarrashin wani. Daga ranar nan dai ba mu ƙara ganin nama a idanunmu ba, an haramta mana shi, duk wannan bai dame ni ba. Sai ganin an fito da kwanon da mama ta zuba nama aka neme shi aka rasa daga ɗakin matar baba. Da tsakiyar ranar Allah ta'ala, babu kunya bare tsoron Allah. Wai wani ƙarin abin haushi ma da na je na yau baba magana saboda mama ta ƙi zuwa ta faɗa mishi. Wai ba ta son rigima ta sake tasowa, sai ya hau faɗace-faɗace abin da na kira da borin kunya. Daga ranar nan ko muka ƙulla ta da ita, ban ƙara ganin idanunta da kwalli ba, ban sake kallon kanta da gashi ba, ban ƙara mata magana cike da ladabi ko girmamawa ba. Shekaru 6 da ƙarin auren da baba ya yi, shekaru 3 da muka rasa walwalanmu, muka yi rashin da har yau ba mu samu mun cike gurbinsa ba. Mama ta rasu a wajen haihuwa. Naƙuda ta kama ta cikin da ke jikinta yana wata 8 da 'yan satuttuka a lokacin. Haka ta rasu, bata kai ga haihuwar abin da ke cikin nata ba. Allah ya karɓi ranta. Mun yi kuka kuka ba kaɗan ba. Allah kaɗai san tashin hankalin da muka shiga a lokacin.
Muna tsakiyar karɓar jana'izar mama, muna cikin yanayi na jimami, tashin hankali da ƙunar zuci. Kwana 2 kenan da rasuwar mahaifiyata. Har zuwa lokacin ina jin zafin rashin ta kamar a lokacin hannunta ya saɓule daga cikin nawa, babu rai. Sai gara mata ta shigo ɗakinta. Ta ci kwalliya, ta sha gyale, sai zuba kamshi take yi. Tana riƙe da hannun Aliyu ɗan da ta haifa ɗan kimanin shekaru 2. Yayar shi Maryam mai kimanin shekaru 5 tana bin sa a baya. Babu wanda ta kalla a cikin 'yan karɓar gaisuwa, ta tafi wajen bikin ƙanwarta. Da yake duk a nan cikin unguwarmu suke dama, layi ɗaya ne a tsakaninmu. Muna iya jiyo sautin ƙarar kiɗan da suka saka na biki kamar a tsakiyar gidanmu ake yi. Har yau da ke motsi, matan nan ba ta yi min gaisuwar rasuwar mama ba. Har yau kuma ina jin zafin hakan, sai dai idan ban kalle ta ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Au, da fatan an sha ruwa lafiya. Sai an jima.